إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، وصلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Alhamdulillah, muna daɗa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda a cikin ikonsa da amincewarsa ya ƙaddare mu da sake ganin wannan rana, ranar Juma'a, ranar da musulmai muke tattaruwa a masallatayya mabambanta domin gabatar da wannan ibada ta sallar Juma'a. Muna roƙonka ya Allah ka anshi wannan ibada da za mu yi da kuma sauran ibadodi da muke yi yau da kullum. Muna roƙonka ya Allah ka gafarta ma 'yan uwanmu wayanda ka karɓe abinka ka yi musu cikawa, Allah ka yahe musu, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu afuwa. Akwai malamai, akwai uwaye, akwai yannai, akwai kannai, manya da yara, duka Allah ka sara su da rahamarka. Idan namu lokaci yayi na mutuwa, Allah kai muna arziki na cikawa da imani. Hakika ina mai shaidar cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah subhanahu wata'ala shi kadai. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. Muna masu tuba zuwa gare shi, muna kuma neman tsaron Allah subhanahu wata'ala daga sharrin kawunanmu da kuma ainihin wato ayyuka waɗanda muke aikatawa waɗanda ba daidai ba. Hakika dukkanin wanda Allah subhanahu wata'ala ya shiryar babu mai batar da shi, haka kuma dukkanin wanda Allah ya kaddara da bacewa babu wani mai iya shiryar da shi. Shirya tana hannun Allah, Allah ka shiryar da mu. Ina mai shaidar cewa babu abin bautawa da gaskiya bisa cancanta da haƙƙi sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, babu abokin tarayya gare shi. Kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Allah da tsira da aminci zuwa ga wannan bawa nasa Annabi Muhammad. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala Ubangijinku, wanda shi ne ya halitta mu daga rayuwa ƙwaya ɗaya, shi ne Annabi Adam. Daga wannan rayuwa kuma Allah ya samar masa ainihin wato mata, ita ce Hauwa, wanda daga wannan auratayya ne ta babanmu Annabi Adam Allah ya samar da mazaje da mata masu yawa a doron ƙasa. Mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala wanda muke amfani da sunansa lokacin da muke magana ko muke neman wani abu wurin wasu 'yan uwa, da kuma zumunta wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a tsakaninmu mu kiyaye ta. Allah ka ba mu ikon kiyaye zumuntanmu, ka ba mu hankurin juna, ka ba mu hankurin zama da juna, ka ba mu hankurin zama da 'yan uwanmu na jini, ka ba mu hankurin zama da 'yan uwanmu na addini. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, haƙiƙanin jin tsoron Allah, kuma kada ku bari mutuwa ta riske ku, ku yi duwar za ku yi ku bi Allah, ya kasance ko da mutuwa za ta zo muku muna cikin ainihin wato musulunci. Allah kai mana wannan arziki. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah. Idan za ku yi magana, ku yi magana mai kyawu bisa gaskiya da adalci. Idan kuka yi haka, Allah zai kyautata ayyukanku kuma ya gafara zunubanku. Allah ka yi mana gafara zunubanmu.
Allah ka yahe muna, Allah ka tausaya muna. Haƙiƙa dukkanin wanda ya yi manzon Allah da'a, haƙiƙa dukkanin wanda ya yi ma Allah da'a kuma ya yi manzon Allah da'a, wannan kam shine wanda ya samu rabo rabo mai girma. Allah ka sa mu cikin bayinka waɗanda za su yi maka da'a, su yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da'a. Ya ku bayin Allah, huɗubar mu ta yau tana magana ne akan kaifiya ce akan hisabi a ranar alkiyama. Za ta ambato muna yanayi da hali da za mu kasancewa gobe kiyama lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai muna hisabi. Allah Ubangiji ka sa mu cika da imani. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai subhanahu wa ta'ala. Allah yana cewa a wata sura, idan aka girgiza ƙasa girgizawa, ƙarshen lamari wannan ƙasar za a girgije ta kamar an shigo an ce a kwashe kafet ɗin nan na masallaci, to haka Allah zai ainihin wato girgiza wannan ƙasa girgizawa. Asar lokacin ita kuma za ta ainihin wato fitar da nauye-nauye da suke cikinta. Bayan Allah, mun sani cewa dukkaninmu za mu koma ne a cikin ƙasa, domin a wani wuri Allah ya ba da labari cewa daga ƙasar ne ya halicce mu, kuma a cikinta ne za a maishe mu, kuma daga cikinta ne za a sake tayar da mu gobe kiyama. To idan mutum ya mutu, ko da a ce ma ba a yi mai kabari ba, to yau da gobe zai shige cikin ƙasa. Ko ba a mai kabari ba, cikin ƙasa zai komawa. Da mutum zai mutu cikin ɗaki ko ga hili ya mutu, a ce ba a mai kabari ba, to naman nashi, gangar jikin nashi za ta yi ta ci, za ta ci, tana haɗawa tana shige cikin ƙasa har ƙasar nashi su shige cikin ƙasa. Ƙasa ita ce makomar mu baki ɗaya. Allah ka sa mu cika da imani. To ƙasa za ta fitar da nauye-nauye da suke cikinta. Sashen malamai suka ce ai matattu mutane da suke doron ƙasa, in an busa ƙaho to kowa zai fito. Allah ka sa mu cika da imani. A wannan lokacin mutum zai ce yau kan menene ke faruwa da ƙasa, domin ya ji ta motsa ta girgiza, kuma an yi busa an ba da umarni duk wanda a ciki ya fito. Mazanmu da matanmu, manyanmu da ƙanananmu, nagartattunmu da mutanen manzanmu, kowa ƙiyama ta tsaya. A wannan ranar ne ƙasa za ta ba da labaranta. Ashe ƙasa tana da labarai. To a wannan ranar ne ƙasa za ta ba da labaranta. Da wannan ne hadisi ya inganta, Abu Huraira, Allah shi yadda da shi, yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya karanta wannan aya cewa a wannan ranar ne ita ƙasa za ta ba da labaranta. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbai bayan ya karanta musu wannan aya, yake cewa shin kun san ko menene labarai na ƙasa? Kuna da labari, kun san menene labarai na ƙasa da za ta fitar ta bayar? Sahabban manzon Allah suka ce Allah da manzonsa su ne mafi sani, mu ba mu sani ba ya manzon Allah. Sai Annabi Muhammad ya ce to abin da kenan ma'anar wannan aya shine ai ita ƙasa za ta ba da shaida akan kowane bawa da kowace baiwa a gaban Allah gobe kiyama akan abin da an ka aikata a samanta. Ai za ta ce ya Allah, ni a kaina an yi kaza, an yi kaza, a rana kaza an yi kaza, an yi kaza. Annabi ce wannan shine labarin da ƙasa za ta basuwa. Sa'ad da ka shige cikin ɗaki ka yi magana ko ka aikata wani aiki, to ka sani ga babbar shaida na akan ka ita ce ƙasa. Babu wani wuri inda zakana Dole akan ƙasa za ka yi. To je kadi ya ce, wakili ya ce, gaban Allah za ta zo ta ba da shaida, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah a kaina an kai kaza. Ba ka shige ɗaki ka yi zina ba, kana ganin ba kowa ba a gani ba, a'a, akwai shaida gudana nan an fara samu. Za ta zo gaban Allah ta ba da shaida, Allah a kaina rana kaza lokaci kaza wane ya hau birbishi na yayi zina. Ba kana liwaɗi ba, ka ɓoye, ka ɓoya, kana ganin kowa bai sani ba, a'a, Allah ya sani, kuma ga shaida nan guda ƙasa za ta zo gaban Allah ta ba da shaida. Ba zalunci ba, ƙuntata ma al'umma, duk abin da za ka yi, ka yi abinka, amma dai akwai ranar ƙin dillanci, domin ƙiyama za ta tsaya. Bari kurin talauci, a kai talaka kake, a kai ma akwai wani nauyi a kanka. Tsaya inda Allah ya tsayar da kai. Zaman ka talaka ba wai shikenan ba, a shikenan kai baka da matsala, kiyama dan aljanna kake, a'a wallah akwai hisabi a kanka, sai an bincike ka. Your Excellency sir, Honorable sir, an shige ɗaki, an shige office, an ƙullata, to Allah ya gani. Kuma ga shaida nan za ta zo gaban Allah ta ba da shaida, kana tsaye ba ta yi maka ƙarya. Duk abin da an ka yi, annabi ya ce ƙasa za ta zo gaban Allah tana mai ba da shaida. Ina 'yan kasuwa, ƙasa za ta ba da shaida. Ina malamai, ƙasa za ta ba da shaida. Ina talakawa, ƙasa za ta ba da shaida. Ina shugabanni, ƙasa za ta ba da shaida. Ina uwayenmu mata, ƙasa za ta ba da shaida akan mu baki ɗaya. Allah ka azurta mu da yin ayyuka masu kyawu. Tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wataala. Me yasa za ta yi haka? Saboda ubangijinta ya yi mata umarni. Ita ma mai karɓar umarni ce wurin Allah. Za ta zo ta ba da labari, ta ba da shaidar an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Agaji Allah ya saka maka da alkhairi. A bar gyaran sahu, a bari sai yanda za a tada sallah. Kawai dai kowa in ya zo ya zauna wurin da ya kamata. Kowa in ya zo ya zauna cikin sahu. To ƙasa za ta yi haka ne domin ita baiwar Allah ce, Allah ya ba ta umarni, to dole kuma sai ta bi wannan umarni na Allah. Ya ku bayan Allah, wannan fa shine abin da ke gabanmu. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ya ce a wannan ranar ne za mu tayar da mutane matattu daga cikin kaburkansu, kowannensu za mu tayar da shi. Me yasa za a tayar da su? Saboda a gwada mutane aikinsu. Kowa za a busa ƙaho. Manufar tayar da ƙiyama shine a yi sakamakon aiki, a ba da result. Jarabawa ta an ka rubuta an gama, to kowa dole ya zo ya karɓi result. Shi yan ma'anar ƙiyama. Target ɗin, manufar ta Allah shine tsayuwar ƙiyama a ba kowa sakamako nai. Ya Allah, ka yi muna rahama, ka yi muna arzikin an sakamako mai kyau gobe kiyama. Allah ya ce dukkanin wani wanda ya aiki komai kankantarsa, akwai ɗan zare na can cikin ƙwayar dabino, to ko da kamar iri ne ne kuma bai kai shi ba, in ka aikata wani aiki na alkhairi, Allah ya ce wallahi za mu zo maka da shi kiyama, za ka gane shi. Wanda ya aikata aikin sharri komai karkantarsa, Allah ce za mu zo da shi kiyama, za ka gane shi. Kada mu raina ayyuka na alkhairi komai ƙanana, komai zaman su ƴan ƙanana. Kada mu raina zunubi komai zama ne ƙarami, domin me? Dukkanin su kiyama ababe ne da za a zo da su. Allah ka sa mu cika da imani.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa idan kiyama ta yi, za a zo da ainihin wato littafi na aiki. Dama duk abin da muke ana rubutawa, ba da mun ce ƙasa shaida ba ce, to kuma akwai wasu mala'iku masu rubutawa. Ya yi magana mai kyau, sadaka ce, ya ba da kuɗi ne sadaka. Muna ganewa ko? Ya ciyar da iyali sadaka, ya gina masallaci, ya gina makaranta, ya gina bohol, ya dafa abinci, ya ciyar da bayan Allah, ya tsaye da sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, ya yi aiki hajji, duk abin da Allah ce gwargwadon hali ya kiyaye, to duk abin da kuma ana rubutawa. Haka kuma ya yi sata, ya yi zalunci, ya yi ha'inci, ya ci amana, duk an rubuta. Kuma wa'yan gama mala'iku shi da aikinsu ba su wani aiki sai wannan record. Bari in buga muku misali. Yanzu nan duniya ai mahi yawancin ku duk muna da account banki. Da za ka je banki ka ce ma ma'aikacin banki, Allah kana so a baka statement of account ɗinka na shekara 10, sai ce ɗan zauna ka jira mu, duk sai a gurzo maka shi gaba ɗai. Transfer ta naira 100 da kai sai ya gane ta ga ta rubuce. Kati da ka siya daga banki na naira 100 sai ya ga shi rubuce. Wani ya turo ma miliyan guda gata, ka tura ma wani 100,000 gata, duk transaction ɗinka gaba ɗaya na shekara 10 gashi sai a baka. To nan ma duniya balle Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma da ka ansa ɗin nan takaddun ga na banki, da ka diba ka sa a lallai ran nan wani ya turo min 2,000, eh lallai nawa wancan transfer 10,000, kuma haka ɗin ne babu wanda an haƙara maka. To haka za a zuwa da shi kiyama. Kowa. Allah ka samu cika da imani, ka yi mana arzikin aikata ayyuka na alkhairi. Wanda littafi yana nan, ni da nake magana ina da nawa, ku da kuke saurare kuna da naku, kowa da nashi. Bai yiwa a rubuta maka zunubin wani. Allah ya ce sai ka ga masu laifi suna cikin tsoro na abin da ke cikin littafin nan, har ma suna cewa kai mu wannan littafi wani irin littafi ne, wani irin littafi ne an ka bamu da bai barin ainihin wato babban zunubi da ƙaramin zunubi, bai barin babban alkhairi, bai barin ƙaramin alkhairi, komai sai ya tattaro. Wannan littafi komai mun gani halarce cikinsa. Allah ya ce sai mutum ya tarar da su tarar da abin nan wanda suka aikata an zo musu da shi. Allah ya ce mu ba mu cutar kowa da komai, duk abin da ka aikata akwai shi, duk wanda ba ka gani ba ka aikata shi ba, ba a ƙara maka, babu alfarma, babu a ƙara mamaki, babu a rage maka maki, abin nan da ka yi shi ne an ka zo maka da shi bayan Allah. Mun dai gani tun nan duniya in ana result na jarabawa a ce maka gashi, in ma'aikacin banki na baka statement na banki ce maka gashi, wallahi tallahi billahi haka Allah zai sa a ba kowa na shi kiyama. Daga ran da an ka buɗa maka littafi zuwa ranar da kan mutu, komai an rubuta a aji. Ya kuma ya Allah, kun ga ashe akwai aiki mai yawa gaban mu. Allah ka agaje mu, Allah ka tausaya muna. Wannan rana idan ta zo, Allah ka sanya mu cikin bayinka wayanda za su ansa littafansa suna murna. Ka anshi littafinka, ka ga ga sadakar da ka yi, ga ciyarwar da ka yi, ga sallarka, ga azuminka, ga ayyukanka na alkhairi sun yawa, sun rinjayi ɓannar da ka yi. Mala'iku na maka bushara, suna congratulating ɗinka cewa ka yi sa'a. Kai ma kana yawo da takardunka kana gwada ma 'yan uwanka littafi ya yi kyawu, sai aljanna. Allah kai muna arzikin samun haka na Allah. Amma in littafi ya yi muni, ka yi zalunci, ka yi sata, ka yi munafunci, ka yi makirci, ka saba ma Allah, ka saba ma manzon Allah, littafi ya cika da zunubi, ba ka iya gwada ma kowa kiyama, kana ta ɓoye-ɓoye.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a wani wuri, lallai a wata aya Allah na cewa lallai za mu zo da mizani na adalci a ranar alkiyama. Allah ya ce mu ba za mu cuci kowace rayuwa da komai ba. Allah ya ce ko da kwatankwacin ƙwaya ne guda ko mi karanta ta yi, Allah ya ce wallahi ba za a cuci kowa da komai ba. Duk abin da ka aikata, Allah ya ce wallahi za mu zo da shi, ko menene. Baka ci banza ba, ba ka yi jagorancin mutane ba ka ci amana su, ba an baka amana ba ka ci. Wayannan da ka ci amana su, wani bai ma san ka ci amana ta ba, wani ya sani amma yau gobe jibi an jima shekara guda ya manta, amma Allah bai mance ba, an rubuta. Mu nemi gafara 'yan uwanmu tun kamin mutuwa ta zo muna. In akwai haƙƙi tsakaninka da wani, nema shi ya yafi maka. In akwai haƙƙi tsakaninka da wani, yi ƙoƙari ka biya shi kamin wannan rana da muke magana ta zo, don wallahi za ta zo. Kuma wannan maganar annabi ne ke yinta. Yi ƙoƙari maza maza ku walwale bashi ne ma, yi ƙoƙari a yi sauri a walwale, domin mai ƙiyama za ta zo. A ranar alƙiyama babu naira, babu dola, babu sefa, babu euro, babu dirhami, kuma haka ba, babu riyal, babu. In kiyama ta tsaya, dan uwanka na bin ka bashi, ka ci amana ta, kila kuɗi ne ka ansa ka canye ka ƙi basuwa, ko wani zalunci kai mai, ko shugaba kake, kansila kake, ka ci amanan mutanenka, ciyaman kake, ka ci amanan mutanenka, gwamna kake, ka ci amanan mutanenka, sanato kake, ka ci amanan mutanenka, reps kake, ka ci amanan mutanenka, shugaban ƙasa kake, ka ci amanan mutanenka, kai gidanka ma kake, ka ci amanan iyalinka. Wallahi duk za a yi hisabi gaban Allah. Ko baka da kuɗi, ni gare ka lada, mutum zai zo da lada mai yawa gaban Allah kiyama, amma sai a ce akwai haƙƙin wancan, akwai haƙƙin wancan, akwai haƙƙin wancan, kuma babu kuɗi. Mun ce babu dala, babu naira, babu riyal, babu dirhami, babu dinari. Yanzu mi za a yi? Sai a ce to yayi azumi, yayi zakka, yayi aikin hajji, yayi kaza, yayi kaza. Sai a yi ta ɗiban ladarka, ana biya mutane haƙƙinsu, ana biya mutane haƙƙinsu, hakka waye gari baka da lada ko guda sai tarin zunubi. A baka da ladat, su kuwa suna da zunubi, a yaɓa ma zunubinsu kwatankwacin haƙƙinsu da aurenka. Allah ka samu cika da imani. Allah ya ce lallai mu mun isa mun hisabi. Sadakallahu, kuma Allah ya yi gaskiya. Allah zai wa kowa hisabi, kowa ya ga makoma tai, kowa ya ga abin da ya aikata. Allah ka samu mu ga alkhairi a ranar alkiyama. Allah ka yi mana arzikin tuba zuwa gare ka, haƙƙi da tsakanin mu gare ka Allah ka yahe muna, wanda tsakanin mu da ƴan uwa mu yi ƙoƙari mu je a walwale. Kuma rayuwar duniya tana sauƙi. Alhaji wallahi yaran nan an samu matsala, don Allah da girma ne ka yahe mini, ka yi min gawara, kakka ji kunya. Kunya babu kunya tsakanin ka da shi ɗai, daga kai sai shi sai Allah. Ya mata ya faɗa wasu mutane me to, amma farfajiyar kiyama duk kowa na nan. Allah ka ba mu ikon gyarawa kamin mutuwa ta zo muna. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sassauta muna, Allah ka yi muna magani na matsaloli da muke ciki, matsaloli da suke muna yawa a Najeriya, tsadar rayuwa, Allah ka sassauta muna. Matsalar tsaro, Allah ka yi muna magani. Allah ka tausaya muna. Muna gani da abubuwa ke ta faruwa kullum babu daɗi. 'Yan uwanmu na gabacin Sokoto da na Silami shekaran da aka ce a jirgi soja ya kure ya auka musu. Nake cewa a Najeriya 'yan ta'adda su kai ma talakawa hari da gangan, sojoji su kai hari bisa kuskure. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tausaya muna, Allah ka tausaya muna, Allah ka amintar da mu, Allah ka amintar da mu. Wannan matsala ta tsaro Allah ka kawo mana ƙarshen ta. Duk wanda adda hannu cikin ta wurin jefa al'umma annabi cikin tashin hankali da tsoro da bala'i, Allah ka kama shi.
Allah ka yi muna magani ne, Allah ka isa muna gare su. Duk wanda adda hannu ga lalura ga Allah ka san shi, Allah ka kama mana shi. 'Yan ta'adda Allah ka san su, ka san maɓoye su, ka san masu taimaka musu da kuɗi, ka san masu taimaka musu da makami, ka san masu taimaka musu da information. Allah duk ka san wa'annan. Allah ka san maɓoye su, ka san adadin su. Allah mun kawo ƙara gare ka, Allah ka isa muna gare su, Allah ka tausaya muna. نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، وصلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الحمد لله الذي بعث في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. عباد الله، إن خطبتنا اليوم كيفية الحساب يوم القيامة. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها، يومئذ تحدث أخبارها. عن أبي هريرة قال: قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا الآية: يومئذ تحدث أخبارها. قال: أتدرون ما أخبارها؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: فإن أخبارها أن تشهد على كل عبد أو آمة بما عمل على ظهرها، أن تقول، أي أن تقول عمل كذا وكذا ويوم كذا وكذا، فهذا أخبارها. حديث سبحان الله العظيم. بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى. وقال تعالى: ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. وقال تعالى: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على نبيه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. اللهم اغفر لإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، اللهم اغفر لهم وارحمهم وارحمنا بعدهم برحمتك يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه يزدكم، واستغفروه يغفر لكم، واتقوه يجعل لكم من أمركم مخرجا. وإلى.